A saƙon da aka gare mu shine lalle akwai kingin lokaci da nan zuwa gobe. Lalle ya kamata su yi nazari, su yi lidama, su bi abin da ECOWAS ta ce. Don gaskiya in ba yi haka nan ba za a lalata, kuma lalata tan kenan su ne sun kawo.
Kamar me kuke nufi za a samu lalata, za a samu matsala kenan?
To ka san da ECOWAS cikin ultimatum kin da ta ba su ta ce musu in dai wannan wa'adi ya ƙare ba su yi saranda ba ko kuma ba su mai da President Bazoum bisa ga kujerar shi ta mulki wadda 'yan Nijar sun ka bashi, ECOWAS za ta iya ta aiko soji ta hidda su da ƙarfi.
To amma ku yanzu menene matsayin ku a matsayin ku na gwamnatin da aka kifar, menene ku kuma fatan ku ko kuma kiran ku zuwa ga su sojojin da sauran 'yan ƙasa da kuma ECOWAS din?
Mun kira mu zuwa gare su sojoji gaskiya su yi tausayin 'yan Nijar. Har yanzu akwai dama tun da duk wa'annan bai kare ba suna iya su komo su jayo da baya, har duka yanzu akwai dama. Kuma ECOWAS tana nan tana magana da su ta hanyar na'ura. Kenan har bisa yanzu abin bai kai wurin a ce dole ne ba sai an sa soji da bindiga hidda su. Dan ko wannan ambargo da an kasa ma Nijar ya kawo matalakawa matsala mai yawa. Suna jin labari an ce kuɗin shinkawa sun karu, kuɗin mai sun karu, kuma zuwa gaba in an ka miƙe haka abubuwa da yawa ba za su shigo cikin Nijar ba. Kenan matsala karuwa za ta yi ga jama'a. Muna kira gare su ji tausayin 'yan Nijar, su bar dibin abin da su za su samu nasu na kansu. Wannan juyin mulki da suka so su yi ba abu ne mai tasiri ba. Tunda babu wata matsala, kawai ana zama cikin hankali kwance mutum shi zo ya ce ya hidda shugaban ƙasa shi da ɗauka iko.
To amma Excellence, waɗansu suna ganin yanzu a waɗannan sojoji suna ci gaba da samun goyon baya a cikin ƙasa, ana ta zanga-zanga, a yayin da ku kuma da dama daga cikin ku za a cewa ma suka ɓata ba a jin duriyarsu.
Kuma
Ba kwa ganin a nan wasu za su cewa kamar ba ku dage ba ne lalle kuna son mulkin nan?
Wadda kun kaga su ma sun tada zanga-zanga, mu ma haka nan za mu tada zanga-zanga. Kenan in dai zanga-zanga ne yake ba da iko za mu gani. Tunda su su yi tasu zanga-zanga, mu ma mu tamu zanga-zanga. To zanga-zanga tana ba mutum iko. In goyon bayan 'yan Nijar ne, goyon baya ai cikin ƙuri'a ne ake ganin shi, ba bisa hayya ba.
Na'am, Excellence, wannan matakin soja da ake cewa za a ɗauka, kuna ganin an ɗauke shi alhakin wane ne? Dan waɗansu za su iya ganin ku da kanku kuna da hannu a ciki idan har za a cewa an kaddamar da yaki akan Nijar.
Ba mu da hannu ko kaɗan, don sun san ƙungiyar ECOWAS akwai protocol wanda ƙasashe sun kasa hannu bisa ga ba a yarda a yi wani iko ba wanda ƙuri'a ta ba da ba.
Na'am.
Nijar kuma ta sa hannu ga wannan protocol. In ba mulkin demokrasiya ba, ECOWAS ta ce ba ta yarda da wannan, kuma ta gaya mu ƙasashe da kowa da kowa. Bisa ga wannan sun ka ce ko da ta kai da a tada soji ne a zo a hidda wannan wanda ya ɗauki wannan mulki, za a yi wannan. Sun san da wannan, kun ba Nijar ta ɗauki wannan mataki ba, ECOWAS ta ɗauki wannan mataki. Kenan mu 'yan siyasa ba mu da hannu ko kaɗan bisa ga wannan.
Na'am.
In akwai wani laifi tsakankanin su ne da su da ECOWAS.